Ko kuma kayan ya lalace, ko kuma a sace kayan, da dai sauran abubuwa da suke faruwa na fitina akan dukiya. Ɗan kasuwa idan yana kasuwanci, wato kasuwanci irin yadda Allah ya dare shi, ya haƙura da riba da aka sa a kan kaya kaɗan ko da yawa, ya zama shi ne riba, Allah na sa albarka a ciki. Amma idan algush ya shiga ciki, aka sa niyyar zamba, to albarka cinikin tana tashi gaba ɗaya. Ya waye gari kasuwancin ba abin da ke ciki illa fitina, illa tashin hankali da asara. Don akwai wanda yake kasuwanci, shi bunƙasar abin yake dubawa kawai, ya zai dukiyarsa ta yi yawa, shi ne damuwarsa, ba wai tunanin ya zai kasuwanci ya gama lafiya ba. Akwai masu ɓoye kaya, al-ihtikar, suna holding, a sayi kaya mai yawa da mutane suke buƙata, a je a ɓoye, domin ya yi ƙaranci a kasuwa, to sai su ƙara masa kuɗi, samu riba a kan riba. Su ma wayannan fitina ce a gare su a ranar lahira. A tana kaiwa ga 'yan kasuwa, sukan haɗa baki a junansu, wannan ya kulle suto ɗinsa, wancan ma ya kulle, a kulle stores, kaya ya karanci a kasuwa, a zo ana neman abu da kyar. In ko wannan ya samu, sai a ce to an ƙara masa kuɗi fa, an ƙara masa kuɗi. Suga ce ake sayarwa buhu misalin 50,000. Idan aka rasa, kai karanci a kasuwa, mutum ta yawo bai samu suga ba, sai a ce ga wani sto can shi yana da shi, amma da mutum ya je sai a ce akwai, amma 52,000 ne. To kaga daga nan kayan ya fara tashi kenan, sai ya saya 52,000, wani ma ya saya 52,000. To daga nan saƙo ya kai ga jama'a, suga ta tashi daga 50,000, ya tashi daga 50,000 ya koma 52,000. To a daga wannan lokacin duk wanda ya buɗe shagonsa kuma haka za a sayar, ba mai cewa a na wannan ya fi tsada, na wannan ya fi tsada. Haka masu gidan mai suke yi, idan ana sa ƙara mai kuɗin mai, su ma sai a samu wasu, wato su kulle gidajen mansu, a yi ta yawo ba mai, sai can a samu wani ƙwaya ɗaya a gefe ɗaya, shi yana sayarwa, amma nashi yana da ɗan ƙarin ƙarin kuɗi. Sai mutane su ce to a yi tunda za a samu don ya ɗan ƙara kuɗi ba matsala. Wannan ƙarin kuɗin kuma shi zai bi kowane gidan mai, sai a ƙara kuɗi, da haka kuma kaya ya tashi. Kuma babu dalili na ƙara kuɗin illa kawai ana so ne a ci kuɗin mutane, a sa mutane a cikin wahala domin ko a samu dukiya mai yawa. Ga irin wannan dukiya masifa ce ga mutum, dukiyar da mutum yake tunanin shi ne ya tatsi mutane ya tara dukiya, ba kasuwanci yake na halal irin na musulunci ba. Ya sayo ya sayar, samu riba, ya samu kuma albarka. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa ƙarancin abinci, aka rasa abinci a gari.
Mutane suna wahala, babu abinci. Sai na Uthman bin Affan ya nemi izini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana son a ba shi dama ya je ya siyo kayan abinci. Ya je ya siyo kayan abinci ya kawo Madina, ya zo a ranar Juma'a, a ranar Juma'a da waɗansu 'yan kasuwan daban su ma aka kaɗa ƙararrawan cewa gashi an kawo kaya a daidai ranar Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana huɗuba a kan mimbari, mutane suka dinga tashi suna fita zai samu abinci, saboda ana fama da wahalan abinci. A nan ne Allah ya ba mu labari a cikin suratul Juma'a, inda Allah madaukake su wanda yake cewa watarakuka qa'ima. Mutane suka dinga fita suka barka a tsaye kana magana, amma suna tunanin akwai abin da yafi muhimmanci su saurara sama da maganarka. Wannan shi yasa aka canja ma lokacin sallar Juma'a. Da sallar Juma'a kamar sallar Idi ne, idan liman ya je za a tada sallah ne kawai, in an gama sai a yi huɗuba. To da Juma'a haka take. Ga Annabi sallallahu an yi sallah yana huɗuba, mutane da yawa suka watse, aka bar shi da mutane kaɗan wanda su suke sauraronsa, ba hankalinsu bai koma kan abinci ba. Sai na Uthman da ya kawo kaya, mutane suka zo suka taya kaya, ya ce albarka, a ƙara kuɗi, ya ce albarka, a ƙara kuɗi, ya ce albarka. Har mutanen suka ce, to gaskiya a nan garin Madina ba a san wani mutumin da zai sai kayan nan fiye da haka ba. Kamar misali yanzu a ce abin 50,000 ne, aka ce 60,000, aka ce albarka, 70,000, aka ce albarka, 80,000, aka ce albarka. Mutane suka fara ja baya. To gaskiya wannan ba a san wanda zai siya sama da haka ba. Abin 50,000 lokaci ɗaya ya koma 80,000, idan suka saya su, an masu sayarwa ne nawa za su sayar? Sai na Usman ya ce ku dawo. Kowa ya dawo ya kama kayan da yake so, kai wanne kake so, kai wanne kake so. Da ƙarshe sai ce musu kowa zai ba da kuɗin da kuɗin buhu kawai. 50,000 da ake sai da hatsi da ya kawo, kamar yadda yake da a kasuwa, sanda bai yanke a kasuwa ba, duk da ya yanke a kasuwa ɗin, yanzu ma 50,000 ɗin zai sayar tare da fatan buhu. Riba nawa ya samu kenan? Ai ka ko sisi bai samu riba ba ko? Saboda shi ma ai da fatan buhu ya sayar. A musanya masa buhunsa kawai. In ka zo za ka sayi buhu, sai ka ɗan matsa kaɗan ba. Sayi buhu, ɗan matsa ga guri da yawa. In aka buhu 50,000 da fatan buhu, nawa riba? Kaga bai samu riba ba yi. Eh? Haka aka yi wannan kasuwancin. A lokacin da mutane suke cikin wahala, a lokacin ya kamata ɗan kasuwa ya sadaukarwa, ya samu albarka gurin Allah, Allah ya farin ciki, ya sa masa albarka akan kasuwancinsa saboda tausaya ma mutane da ya yi. Ku duba wannan ku gani, 'yan kasuwa suna yin haka a yanzu? Akwai wani mai kankara da na gan shi yana bayani, sun sa kankara Sun sa burin ana azumin nan za su samu kuɗi, sai Allah ya saukar da sanyi a gari, aka wayi gari babu zafi. Hannu ya ɗaga yana roƙon Allah ya kawo zafi, Allah ka kawo zafi. Saboda me?
Samu.
Ya gallaza ma mutane ya samu kuɗi. Wannan ba ɗabi'a bace ta musulmi. Musulmi kasuwancinsa yana yi saboda Allah ne, ana yi domin a taimaki jama'a ne, kuma kai ma kuma ka samu alheri, za ka samu riba daidai gwargwado, kuma jama'a suna sanya maka albarka, baka gallaza musu ba, baka zama sanadiyar tashin farashi a kasuwa ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya la'ance duk wanda ya zama sanadiyar tashin farashi a kasuwa, wanda al'umma za su sha wahala. Saboda haka yan uwa, kasuwanci a musulunci ba wai ana yin sa don a nemi kuɗi, don a samu kuɗi a tara ba ne. A'a, ana yin sa ne domin a yi wa mutane hidima, abin da mutane suke nema su same shi, a same shi cikin sauƙi. Ka zama cikin masu sauƙaƙa ma jama'a, ba ka zama cikin masu gallaza ma jama'a ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wani ɗan kasuwa a zamanin da kafin shi ya zo. Ya ce akwai wani ɗan kasuwa yana nan, saboda rangwaminsa a kan kasuwancinsa Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi. Allah ya gafarta mishi. Ba wani mai yawan ibada ba ne, ba wani mai yawan waɗansu ayyuka ba ne, amma kasuwancinsa akwai rangwame a ciki. Saboda haka da ya mutu aka sami shi da laifuffuka, mala'iku za su tuhume shi. Allah ya ce a'a, ku rangonta mishi, yana rangonta ma mutane, yana rangonta ma mutane. To me za ka ce da mutumin da shi kuma gallaza ma mutane yake yi? Saboda haka yan uwa, a fahimci cewa waɗannan abubuwa da ake yi ba za a ji daɗinsu ba a gobe lahira. Allah maɗaukaki ya sanya sauƙaƙa ma mutane da sauƙin hisabi. Idan ka tausaya ma mutane, Allah shi ma sai tausaya maka. Idan mutum ya gallaza ma mutane, shi ma Allah sai ya gallaza mishi. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito hadisi wanda Imam Muslim ya fito da shi, yana cewa la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Za ku maida ma mutane dukiyoyinsu da kuka ci a ranar tashin alkiyama. Duk dukiyar da kuka ci ta mutane ba da haƙƙi ba, za ku maida musu kayansu ranar tashin alkiyama. A wani hadithi na Imam Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya san yana da wani zalunci tsakaninsa da wani, akwai inda ya cuce shi, to yi ƙoƙari a cikin mutuncinsa ne ko cikin jininsa ko cikin dukiyarsa, ya yi ƙoƙari ya warware matsalar tun ana juya taro da kobo. Kar ya yadda a kwashi matsalar a kaita inda ba a juya taro da kobo. Idan yana da aiki mai kyau, a ɗauka a biya mutane. Idan aikinsa mai kyau ya ƙare, a ɗebo zunubansu Zunubansu a jibga mishi. A wani hadisi na sai da Aisha radiyallahu anha tana cewa duk wanda ya cuci wani akan iyaka, suna da iyaka ɗaya, ya shiga cikin haƙƙin wani, ya ci masa fili ko daidai da wato da ɗani ɗaya, ya shiga cikin na ɗan uwansa, ran tashin alkiyama za a yanka masa ƙasar tun daga saman ƙasar nan har zuwa ƙasa ta bakwai, a ɗora masa a kan shi a matsayin ɓarawon ƙasa a ran tashin alkiyama. Saboda idan kana iyakan gona da ɗan uwanka, to ka kiyayi shiga cikin gonarsa, ka matsa da iyaka. Idan gida ne haka, idan shago ne haka, duk abin da yake yana da ga iyaka taka da ɗan uwanka, to ka yi ƙoƙarin ka tsaya akan iyakarka, in dai kana so ka gama lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana game da masu cin haƙuƙuwan mutane akan abin da ya shafi wato haƙƙin ƙasa, dukiyar ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai mutane da suke kutsawa a cikin cin dukiyar ƙasa yadda ransu yake so. Yace su sani ba, wuta ce makomarsu ran tashin alkiyama. Ita dukiyar ƙasa akwai taka, akwai ta wasu. Inda kake aiki kana da albashi, kana da wasu haƙuƙuwa, to kai aiki a cikin dukiyar ƙasa ka karɓi naka haƙƙin, sauran na mutane ka bari kowa shi ma haƙƙinsa ya je gare shi. Amma ku ku zama ma'aikata, kuma ku zama ku ne masu sarrafa dukiyar jama'a, kuma ku zama ku ne masu kwashe dukiyar jama'a, ku sarrafa ta a karan kanku, ko yadda kuka dama da ita. Ran tashin alkiyama akwai nadama ba kaɗan ba. Duk sai mutane sun dawo da wannan haƙoƙuwa nasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana irin wannan a hadithin wato Addi bin Ubaira. Annabi jawabi irin wannan: duk wanda muka ɗauke shi aiki cikin dukiyar ƙasa, ya je gaban kanshi, ya ɗauki wani abu a ciki daidai da ashuwaki, ba da shi ne haƙƙinsa ba, na jama'a, to zai kawo shi ran tashin alkiyama. Annabi sun sama magana akan wannan, sai wani ma'aikacin gwamnati ya miƙe ce, ya ma'aikin Allah, ka ce ko daidai da ashuwaki? Ya ce ƙwarai kuwa, yanzu ma na faɗa, aka ɗauke ka aikin gwamnati, akwai haƙoƙonka da aka ware maka, ka zagaye ka je ka ɗebi wani abu a ciki, na sake faɗa, daidai da ashuwaki sai ka kawo shi ran tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya faɗi wannan, wannan ma'aikaci sai ya ce shi ya ajiye aiki, ya ajiye aiki. Manzo Allah ce, me yasa? Ya ce, don na ji abin da ka faɗa. Ya ce, to ya fi maka sauƙi, in dai ka san ba za ka iya haƙura da haƙƙinka da aka rubuta maka ba, albashinka da sauran abin da ya shafe ka ba, ba za ka iya haƙura da wannan ka kawo da kai akan irin akan na mutane ba, to lallai ya fi maka sauƙi, domin za ka halakar da kanka, ka cuci kanka ran tashin alƙiyama.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce kada mutum ya zo ran tashin alkiyama ɗauke da saniya a wuyansa ko ɗauke da raƙumi a wuyansa ya ce yana neman taimako na. Kun dai ji na gaya muku, kar mutum ya je ya ɗebo kayan mutane ya zo ya dinga tunanin zan taimake shi. Wannan irin dukiya ta da kenan, shanu, dabbobi. To yanzu kayan gwamnati suna da bambanci da wancan. Motocin gwamnati, gidajen gwamnati, duk abin da yake na gwamnati ne. An ce gwamnati, to kasancewa na jama'a ne. Idan ka taɓa ko kai wani ganganci a ciki, to ka shiga cikin haƙƙin jama'a ne. Sai na Umar radiyallahu anhu, lokacin yana shugaba, ya kasance idan yana ofis, in yana aiki, sai ya kunna fitilar gwamnati. Idan ba aiki yake ba, ba zai kunna fitilar gwamnati ba. Idan mutum ya zo ganawa da shi, zai tambaye shi akan harkan aikin gwamnati ne. Idan mutum ya ce a'a, sai ya kashe fitilar gwamnati, kada ya ƙona mai na gwamnati. Mai fa a ci balbal ne fa irin na da da ake sa man gyaɗa, wanda daɗewa yake yi bai ƙona man gyaɗan ba, amma ba zai bar shi a kunne ba. Telefon na gwamnati ka dinga amfani da shi wajen business ɗinka. Kulotan gwamnati, ku rabe makanku da akwai matsala ga wanda zai haka ranar tashin alkiyama. Haka masu cin hanci, masu karɓar cin hanci, su yi aikin da ba shi ya kamata su yi ba, su ajiye aikin wanda ya fara zuwa, su yi aikin wanda ya zo daga ƙarshe saboda ya ba da cin hanci. Ko gwamnati ta ba da aiki, aikin bai yi kyau ba, a ba shi cin hanci ya sa hannu ya ce aikin ya yi kyau. Wannan ma ba ƙaramar matsala ba ce. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki wani ma'aikacinsa mai karɓo zakka, ya je karɓo zakka, ya zo da dabbobi da wata a gefe, ya ci ga dukiyar zakka na karɓo, wannan kuma su suka bani. Annabi sallallahu alaihi ya tashi faɗa sosai, ya ce mai zai wani dalili ne zai samu aiki mutum a cikin aiki na gwamnati ya zai dawo ya ce ga naku ganawa? Mutum ya zauna a gidansu mana ya ga idan za su masa kyauta ɗin. Saboda haka cin hanci da rashawa haramun ne. Hadithin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin Abdullahi dan Amru, Annabi yana cewa sallallahu alaihi, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin kirki shine wanda baya cutar da musulmai yan uwansa da harshensa ko da hannayensa. Hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi. Shi na nan Allah ke cewa wailun lil mutaffifin, narkon azaba ta tabbata ga masu tauye mudu, masu cin haƙuƙuwan jama'a. Allazi na idaktalu ala nasi yasawfun, su ne waɗanda idan suka je wajen awo, wato suna son a cika musu mudu. Shi in ya je sayan kaya yana son a bashi kayan cikakke. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna. Amma idan shi wajen sayarwa sai kuma ya rage.
Ruwa abin da masu wake da shinkafa suke yi, mutum ya je kamfani ya siyo shinkafa, kamfani ta auna adadin buhu guda an saida mishi. Idan ya kawo gida ya zuba a sto nashi, sai ya dinga tsiyaya. Akwai wani ƙarfe da suke amfani da shi haka da za su huda, kansa bai da faɗi, da ya huda sai ya zubo a cikin wajen kaurin, sai a zuba a cikin wata roba. A kowane buhu ɗaya sai a zirari kamar rabin, kamar 2 lita saka, kamar rabin galan. Ana tarawa, ana tarawa. Akwai empty buhu da ake da shi, ana zuwa ana ɗurawa a ciki, ana ganin arziki ya ƙaru. Idan ya saro shinkafa buhu 100, to a wannan satan da ya yi, to sai tashi kamar buhu 5 misali. Shi gani yake ya samu riba, da dukiya ta ƙaru. Allah sarki, bai san cewa masifa ya tara ma kanshi ba.
Na'am.
Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Masu irin wannan ba sa tunanin za a tashe su ne, za su tsaya gaban Allah su amayar da abin da suka ci. Ba sa tunanin za a tashe su liyaumin azim, ga wannan rana mai girma ta alkiyama, yau mai gomun nasu li rabbil alamin, nan da mutane za su tsaya domin su saurari ubangijin talikai. Na.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. الذين يكذبون بيوم الدين. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
Na'am.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya ce, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Shi littafin da ake rubuta ayyukan fajirai na mutane, ana ajiye shi ne a can ƙasa inda ake tara ayyuka, ana ce masa sijjin. Amma adraka ma sijjin, ka san mecece sijjin? Kitabun marqum, littafi ne wanda aka rubuta ayyukan mutane masu laifi. Wailun yawma idin lil mukazzibin. Wannan ran tashin alkiyama, waɗanda suka ƙaryata ta za su shiga cikin wato zurfin wuta, wato shine wailun. Alladhina yukadzibuna bi yawmiddin, wanda ba su yadda za a yi tashin alkiyama din ba, idan an tashi za a sa su a cikin zurfin wuta. Wa ma yukadzibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Babu wanda zai karita alkiyama da tare da dukkan alamomi suna nan birjik na tashin alkiyama, amma duk da haka mutum ya karyata, idan an tashi alkiyama ɗin kuwa lallai ne wato zai fuskanci wato azaba mai tsanani, domin ya wuce iyaka. Imani da alkiyama ya zama wajibi, yana ɗaya daga cikin shika-shikai na rukunai na imani, to shi ya ƙaryata. Na biyu, Ya tara makansa zunubai na ƙaryata maganar Allah, yasa azaba za ta masa yawa. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Idan an karanta masa ayoyin mun ji Allah, sai ce tatsuniyoyi ne irin na mutanen farko.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصال الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Allah maɗaukaki ce ba komai ja musu haka ba, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Zuciyarsu ce ta tara zunubai da yawa har ta kai ga ta yi rainu. Rainu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ɗigo da ke diga akan zuciya na zunubi, wanda idan ya kama wato baya wankuwa da wuri. Kamar yanzu a ce wato inki irin pen ɗin na mai tawada, idan ya taba jikin riga musamman fara, yana fita da wuri? Kaga ba fita da wuri ai. Idan mutum yana aikata sabon Allah, yana ƙara aikatawa, yana ƙara aikatawa, to kamar yana sa wannan inkin ne a jikin rigarsa, shine raino. A garan da aka tashi wanke rigar, ba za ta wanku gaba ɗaya ba, dole ta bar gurbi na wannan tabon alƙalamin. Da mutumin da yake yawaita sabon Allah baya iya tuba gaba ɗaya har zuciyarsa ta yi fayau, ya riga ya samu tabo na zunubi a kan zuciyarsa a sakamakon yawaita sabon Allah da yake yi. Allah ce kalla innahum an rabbihim yawma idin lamahjubun. Irin waɗannan mutane za a sha makance su daga ganawa da Allah subhanahu wata'ala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai mutanen da Allah baya magana da su, Allah baya tsarkake su a ran tashin alkiyama, sai dai can a yi da su wajen azaba, amma ba za a kawo su gaban Allah ya yi magana da su ba don tunanin su samu wani sassauci. Allah ka dare mu. Kuma innahum lasalul jahim. Sannan kuma za su ɗanɗana azaba ta wutar jahima. Kuma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Sannan kuma za a ce musu idan an sa su a wutar, sai a ce su ɗanɗana abin da suka kasance suna ƙaryatawa, suna cewa babu alkiyama, waye zai gano, babu wuta, ba gaskiya ba ce. Na'am.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم.
ختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم، عينا يشرب بها المقربون.
Na mun ji bayanin inda ake kai littattafan fajirai. Allah sai ce kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Amma su masu da'a muminai, littafin su ana kai su guri ne maɗaukaki a sama wanda ake ce masa illiyin. Kuma adraka ma illiyun, ka san wani guri ne illiyun? Kitabun marqum, guri ne inda ake rubuta littafai na ayyukan lada na muminai. Yashhaduhu al-muqarrabun, mala'iku na kusa su ne suka kula da shi. Innal abrara lafi na'im, lalle a ranar lahira su waɗanda suka bi Allah da da'a, wato su suna cikin ni'ima. Alal ara'iki yanzurun, za a shimfiɗa musu wato gadaje ko a ce kujeru, kamar da muka sani a zamani a ce kujeru na kushin kushin, za su zo su zauna a kai su jeru, wato suna hutawa. A ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im, Allah ce fiskokinsu za ka ga suna siƙi wato na farin ciki da nutsuwa da kwanciyar hankali. Yusqawna min rahiqin maktum, za a dinga shayar da su wato daga abun sha wato na giya na gidan aljanna, wanda yake wato wanda suke a rufe, kamar da ake samun kwalba da marufi, da an buɗe kai za ka fara sha, ba a buɗe yake zuwa maka ba. Kuma kitamuhu misk, idan mutum ya sha, ƙarshen abin da ya shi ne ƙanshin almiski. Allah ya ba mu wannan abin sha, sai ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. To ga abin nema ya samu. Akan wannan sai a yi ta gwagwarmaya, a yi ta tserereniya wajen a samu irin wannan matsayi. Allah ya ce wa mizajuhu min Tasnim, kuma abin da aka haɗa shi da shi, an haɗa shi da shi da Tasnim, ainan yashrabu biha al-muqarrabun. Wannan shine kayan marmari wanda yake masu tsoron Allah za su sha. Allah ka ba mu.
آمين. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Na'am. Ƙarshen suratul Mutaffifin, Allah ya ce innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun. A nan duniya za ka samu masu kin addini, Masu laifi suna yi ma masu imani dariya. Ka ɗage wandonka, ka bi sunna, a dinka maka dariya. Ka tsaye da gemu, a maka dariya. Mace ta sanya hijabi, ta sanya niƙabi, a dinka mata dariya. Wato kai da kake bin Allah sai ka zama abin zolaya a wajen waɗansu mutane. Saboda haka suna mutane dariya akan wai sun bi Allah. Wa idza marru bihim yataghamazun. Idan sun wuce ta inda mu'minai suke, suna musu zunɗe, suna nuna su da gefen baki, wato ga sunan, ga mutanen, ga irin sunan. Wa idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Idan sun koma gida, abin da za su ta maimaitawa kenan: ai mun ga mutanen, ai mun ga kaza kaza kaza, an ka gansu kaza kaza, ana ta sukan su. Wa idza ra'ahum qalu inna haula'i ladallun. Idan sun gamu da su kuma suna cewa ga batattun mutane, wai su suna ganin wasu akan shari'a suke, su ne akan daidai, dube su, duba kaza, duba kaza. Suna ta musu izgilanci. Kuma ursilu alaihim hafizin, lakum dinukum waliya din. Ba a aike ku a ce ku yi magana a kansu ba, tunda ba za ku yi addinin su ba, ku je ku yi kafircin ku yadda kuke ganin a nan riba take. Su kuma ku bar su su yi musuluncin su da suke ganin a nan riba take. Wa ya ce ku yi sharhi a kansu? Allah ya ce fal yawmal ladina amanu min al-kuffari yadhakun. Ranar alkiyama su muminai su ma za su rama dariya da kafirai suka musu lokacin da mala'iku suka kama su, suka wujijjiga su, suka ɗaure. Ta lokacin su ma kuma za su rama dariyar da aka musu a duniya. Al-yawma alladhina amanu min al-kuffari yadhakun ala al-ara'iki yanzurun. Suna zazzaune akan kujeru na kushin, kamar da muke cewa da kushin ciya, suna zazzaune akan kujeru, wato suna ganin abin da ake wa kafirai. Shine Allah ya ce hal thawibal kufaru ma kanu yafalun. Yanzu su kafirai da su rinka yi musulmai dariya, yanzu wannan sakamakon da aka yi musu ya musu daɗi kenan, samu kansu a irin wannan hali, ana ɗaure su, ana musu azaba. To Allah ka tsare mu.
Amin.
Alhamdulillah,